Idan matarka tana yi maka waɗannan ɗabi'u, ba ka iya gamsar da ita a lokacin jima'i ne. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Insha Allahu a yau za ku ji jerin wasu abubuwa ko kuma ɗabi'u da yawancin mata ke yi wa mazajensu, musamman wanda suka gaza biya musu buƙatarsu a yayin kwanciyar jima'i. Da akwai dubbannin mata a cikin gidajen aurensu waɗanda mazajensu ba sa iya gamsar da su, kuma sun kasa fitowa fili su faɗa wa mazan nasu abin da ke damunsu. Wasu daga cikin irin waɗannan mata haƙuri kawai suke yi a zamantakewar aurensu. Wasu kuwa suna yi wa mazansu hannunka mai sanda ne da wasu ɗabi'u da idan mijin mai ganewa ne sai ya gane. Ga wasu halaye ko ɗabi'un da muddin ka ga matarka tana yi maka su, to ka tabbatar da cewa ba ka iya biya mata buƙatarta ne, musamman a yayin kwanciyar aure. Ga dai wasu daga cikin ɗabi'un da mata kan nuna wa mazajensu kamar haka. Na farko, idan ka shirya. Idan ka ji matarka tana faɗa maka ka tabbatar ka shirya kafin mu yi, to ka tabbatar a ranka cewa ba ka gamsar da ita ne. A nan tana nuna maka ne kada baka shirya ba kuma ka ce sai kun yi kwanciyar aure. Manufar shiri shine ko da jiƙo ko shan maganin ƙarin kuzari ne to ka yi. Don haka magidanta sai a kula da wannan kalmar da ke ɗauke da saƙo a cikin sauƙi. Na biyu, rashin yin kukan daɗi da sumbatu. Da zaran ka ji matarka ta zama kurma idan kuna saduwa, to ka sani fa babu abun da take ji daga abun da kake yi mata. Kukan daɗi da sumbatu suna aika saƙon da za ka iya tabbatar wa matarka tana jin daɗin jima'i da kai. Na uku, saurin kwanciyar bacci. Mace idan ba ta marmarin mijinta ba ta damu da ta ga dawowarsa gida ba. Duk lokacin da za ka dawo gida, za ka samu tuni ta yi bacci, wanda za ta fake da kaucewa yin jima'i da kai saboda rashin gamsar da ita. Mace idan tana samun yadda take so a jima'ince wajen mijinta, tun a magariban farko take sheƙa kwalliyar jiran mijinta, kuma duk jimawar da mijinta zai yi, zai same ta idanuwanta tangaran tana jiransa. Na huɗu, kwaikwayon abin da kake yi ko yadda kake yi idan kana saduwa da ita. Cikin raha da wasa za ta riƙa kwaikwayon yadda kake yi idan kuna yin jima'i. Za ta yawaita yi maka irin wannan wasan domin aika maka saƙon da za ka gane ka gyara. Sai dai ana samun wasu matan da ba wai suna yi maka ba'a ba da wannan saboda gazawa ba ne. Sai dai bambancinsu da masu nuna gazawa shine su ba sa yawaita furta wannan abin, amma ita wacce ba a gamsar da ita ta riƙa mitan abun ne, amma kuma cikin tsokana domin ka gyara. Na biyar, rashin neman ka da kanta. Macen da mijinta baya gamsar da ita a kullum sai dai shi ya buƙace ta, ba dai ita ta buƙace shi ba. Idan za a shekara miji bai nuna yana so ba, haka za su yi ta zama saboda ko sun yi shi ne yake samun gamsuwa ba ita ba. Amma idan miji yana gamsar da matarsa, idan ya ba da dama, to fa kullum a koyaushe sai an yi. Na shida, daina zumuɗin kwanciya da kai. Kana ganin matarka da kuka saba kwanciya a ɗaki guda a kuma gado ɗaya ta soma kwana a ɗakin yara ko a doguwar kujera, alama ce na matarka ba ta gamsuwa da kai. Idan mace na jin daɗin mijinta, kullum burinta ta yi bacci a jikin mijinta. Na bakwai, bacci da zaran kun kammala saduwa. Mata ba kamar maza ba ne. Ita mace idan ta samu gamsuwa, ƙwayoyin halittunta suna ƙara mata kuzari ne. Hakan ya sa duk lokacin da ma'aurata suka yi jima'i, mace ke saurin tashi ta bar namiji, amma fa idan ta gurzu. Idan kuma jiƙa-jiƙa aka yi mata, kasala hakan ke sa ta, tare kuma da baƙin cikin wannan abun, cikin sauƙi sai bacci ya kwashe ta. Sai dai kuma wasu matan akasin hakan suke.
Idan sun gamsu ba sa ma iya tashi, amma dai a likitance mace idan ta samu biyan buƙata mai kyau a lokacin ne take ƙara samun kuzari. Na takwas, yawan cewa ba ta da lafiya da zaran yamma ta yi. Idan matarka ba ta jin daɗinka kuma ta san za ka neme ta, yamma na yi za ta fara kukan rashin lafiya domin kaucewa yin jima'i da kai. Amma idan mace na jin daɗin mijinta ko ba ta da lafiya ba ta buƙatar mijin ya sani saboda kada ya tausaya mata. Na tara, baka shawaran ka samu magani. Da yake mata sun san ciwon basir yana rage wa maza kuzari. Idan matarka ta raina ƙoƙarinka, za ta soma baka shawaran ka nemi maganin basir. Wasu matan ma da kansu suke zuwa su nemo jiƙo su kawo wa mijin idan suka fahimci yana da ragwanci. Na goma, idan ka ji matarka tana yawan ce maka yi da wuri ka tashi, alamu ne da ke nuna cewa ba ka iya kataɓus a kanta, domin har ya kai ta daina saka abin a ranta. Mace idan tana jin daɗin mijinta ko bayan sun samu gamsuwa, so take ta kasance a jikinsa na wasu lokutan kafin ta tashi. Wannan su ne wasu daga cikin ɗabi'un da mata suke nuna wa mazansu idan ba sa samun gamsuwa daga wajensu. Da fatan maza masu iyali za su yi la'akari da wannan kurman saƙon da matansu ke aika musu da shi na rashin gamsar da su cikin hikima. Allah ya datar da mu, amin.